Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa, gami da ilmantarwa. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Zuciyar mutum, kashi na uku. Daɗinta da ya kasance kawu Tasi'u ya ƙare karatunsa, ya yi hidima ƙasa, ya samu aiki a can Dutse, shi yake tallafa musu. A da Daɗi baya watanni 3 bai je 'Yan Leman ba gaida babban shi, wato babban shi Sule da sauran danginsa. Amma tun sanda muka dawo Abuja, Mami ta san kissar da ta yi ta hana shi, dan a cewarta Babba Sule baya ƙaunarta, tunda akan ta yake auren 'yarsa, wadda kuma mijinta ya rasu a wannan lokacin tana zaune a gida. A cewarta so yake sake ƙaƙaba mishi ita. Har ga Allah Abba na son ya auri Suwaiba ko dan Babba Sule ya ji daɗi, amma yana tsoron ƙara yunƙurin yin aure, dan ya san ba da daɗewa ba zai ji ya tsane ta kuma ya sake ta. Dan haka ya yanke wa zuciyar shi da muguwar rawa gwamma ƙin tashi. Yau ranar ta kasance Asabar, don haka duka yaran gidan suna nan ba su je makaranta ba. Abba ma yana gida bai je ko ina ba. Ina bayan gida ina wanke-wanke, yayin da Adama ke gefe na tana yankan salad. A can wani gefe daban Abba ne ke wasa shi da ɗan maƙotan Salim akan kekensu suna wasan tsere. A cikin gida kuma ɗakin su Safina, ita da Nadiya suna kwance kowace a gadonta suna cin biskit ɗin digestive. Suna kallon fim ɗin Indiya a tashar tauraron ɗan Adam. Safina ta kau da idonta daga talabijin ɗin cikin damuwa ta ce, "Yanzu abin da mami ke yi tana jin tsoron gamuwarta da Allah kuwa? Tun asuba ta tashi Sakina, ba har zuwa yanzu tana bayan gida tana aiki ba ci ba sha." Nadiya ta ce, "To laifin wa? Laifin Abba da ya saki babarta, da tana nan ai ba za ta yi mata haka ba." Mami ta shigo duk suka yi muƙus, ta ɗauki abin da za ta ɗauka a ɗakin ta fita. To haka ne, hatta 'ya'yanta shayinta suke, balle abbanmu. Amma a zahiri a ɓoyayyen ƙaunata a zuciyoyinsu, wadda ba ta da tasiri tunda ba su da ƙarfin gwiwar da za su bayyana ta a fili. Safina na aji 4 a sakandire, yayin da nake a JS2, sai Nadiya tana JS1, Ilyas da Abba duk 'yan firamare ne. Abba ya zo wucewa ya ganni, takaicin duniya ya kama shi, wai kamar shi da arzikinsa da komai, wai amma a ce ‘yarsa ce ke wanke-wanken gidansa? Ya ce, "Sakina," cikin wata murya mai rauni da rashin amo. Na ɗago kumburarin idanuna wanda ke cike da barci da gajiya na dube shi, ya ce, "Tashi ki tafi ɗaki." Cike da tsoron abin da hakan zai haifar na tsame hannuna, na ɗauraye na miƙe na nufi hanyar cikin gida. Ina jin shi yana ce da Adama ta ƙarasa wanke-wanken. Ɗakin da mami ta ware min a gidan kusa da ɗakin su Safina ne, da babu komai sai fallen tabarma da kayana a cikin Ghana must go. Amma shi Abba bai san hakan ba, ya ɗauka ɗaki ɗaya muke kwana da su Safina dan bai cika ƙwaƙƙwafi ba. Daga nan inda ɗaki na yake, ina jiyo murya Abba a ɗakin mami ya ce cikin tattausan murya, "Yanzu saboda Allah Lami, ina kuɗin da nake biyan masu aiki su yi miki aiki, da za ki dinga sanya Safina cikin ayyukan gidanki? Naki 'ya'yan kin killace su a ɗaki?" Mami sai ta fashe da kuka, cikin kuka ta ce, "Daɗinta dai ba za a min goron haihuwa ba, har da bakinka za ka faɗa min cewa Sakina ba 'yata ba ce, don kawai ina yi mata horo na 'ya mace? Uwar tata tana son ta ta ajiye min ita tun a bakin nono? Na yi rainanta har Allah ya raya ta. Dan na ɗan sa ta aikin da bai kai ya kawo ba kuma bai taka kara ya karya ba, shine za ta kashe min aure?" Mamaki ya hana Abba cewa komai, ya juya ya fita. Fakan fakan ta yo ɗakina ta soma buga kaina da bango. Na yi ƙara na sa kukan da ya janyo hankalin su Safina. Sai dai babu wadda ta yi gigin zuwa, shi ma Abba yana ji amma bai ƙara juyowa ba. Yana isa ɗaki ya kwanta, numfashinsa yana hawa yana sauka da sauri-sauri. Ya miƙe a tirisita ya dafe ƙirjinsa da hannun dama. Kafin zuwan Dr. Sadiq ya galabaita matuƙa, ya shigo da sauri ya buɗe lokan magungunan shi, ya ɗiba ya ɗura masa da gorar ruwan eba mara sanyi. Sannan ya masa BP, ya sa abin awon shi kan ƙirjinsa, ya girgiza kai cikin damuwa ya ce, "Justice, I'm sorry to say, jininka ya ƙara hawa har ma fiye da yadda ba a so. Na yi na yi in ji damuwarka a matsayina na likitanka, ka ƙi gaya mani. Idan babu aminci da amana a tsakanin likita da patient ɗinsa, sai menene?" Abba ya murmushi cikin ƙarfin hali, ba tare da ya kawar da murmushin ba ya ce, "Ka yi haƙuri Sadiq, ina iyaka ƙoƙari na wajen yakice damuwan nan, amma na kasa. Ko na yi ƙoƙarin yin haka, ba na cin nasara. Sannan baka da maganin da zaka maganta min damuwata. Sai dai ka bani maganin da zan ji sauƙi a cikin gangar jikina, amma banda a zuciyata. Dr. Sadiq ya ce, yadda muke da maganin kowane irin ciwo da ke cikin gangar jiki, haka muke da maganin kowace damuwa ta hanyar amfani da hankali da tunani wajen magance ita wannan damuwa. Ka yi haƙuri Justice, ka gaya min damuwarka cikin amana. Insha Allahu zan iya ƙoƙari na in ga cewa na taimaka wajen gushewar damuwarka. Abba ya shiru yana ɗan tunani, yayin da Dr. Sadiq ya ci gaba da kwantar mai da hankali ta hanyar gaya mishi tausasan kalamai masu sanyaya zuciya, har dai ya amince Dr. Sadiq mai ƙaunar shi ne. Don haka ya yanke shawarar kwaye mishi bargon damuwar shi. Sadiq, matsala ce ta cikin gida. Yarinya ta Sakina ke fuskantar matsin rayuwa a cikin gidan nan saboda mahaifiyarta ba ta nan. Mun rabu tun Sakina na jaririya, da haka Sakina bata san daɗin uwarta ba. Na auro uwarta a ƙasar Libya, na kuma koma na neme ta a adireshinta, ban tarar da su ba. An ce sun daɗe da barin Tripoli, sun koma wani gari daban. Ina so in sama wa Sakina kyakkyawar rayuwa, ban san ya zan yi ba, domin mai ɗakina ba za ta bari ba. Dr. Sadiq ya ce, wannan har matsala ce da zaka dinga wasa da ranka akan ta, Justice. Shawara ta anan shine ka ɗauki Sakina ka kai ta makarantar kwana. Abba ya ce, Sadiq, mai ɗakina ba za ta bari ba. Dr. Sadiq ya maimaita kalmar mai ɗakina ba za ta bari ba, wadda Abba yake yawan ambata, which means yana shayinta, ba zai iya zartar da hukunci kan ɗiyar shi ba ba tare da amincewarta ba. Abba ya ci gaba da cewa, kaga ana zuwa hutu, dole Sakina za ta zo hutu. Bayan kuma ni so nake kwata-kwata in nesanta ta da gidan nan, in kai ta inda za ta samu hutu da wamamme ba na wucin gadi ba. Don haka ne na so na sada ta da mahaifiyarta, in roƙe ta alfarmar ta riƙe min ita zuwa sanda za ta isa aure in aurar da ita, in ya so in ɗauki ɗawainiyarta. To ka ji yadda al'amarin ya kasance. Wato sun bar garin da na san su a nan, sun koma wani garin daban wanda ban sani ba. Dr. Sadiq ya ce, to kai mata aure. Abba ya ce, wane ne zai auri wannan ƴar ƙanƙanuwar yarinyar da ko ƙirgen dangi bata fara ba? Daga can bakin ƙofa aka ce da su, Abdulkarim Ribadu. Cikin natsatsiyar murya kuma kamalalliya mai kwantar da hankalin mai sauraro. Abba da Dr. Sadiq suka juya a razane kuma a lokaci ɗaya. Justice Ribadu ne tsaye a bakin ƙofar, aminin Abba kuma alƙalin da ke bin bayan MT Liman a Najeriya gaba ɗaya. Ya ƙarasa shigo da gangar jikinsa gaba ɗaya cikin falon yana murmushi. Ya miƙa Dr. Sadiq hannu, suka yi musabiha, ya miƙa Abba ma. Ya zauna a kusa da shi ya ce, ba don kunnuwana sun jiye min ba, MT Liman, da haka zaka lalata kanka a banza, ka cuce mu, ka cuci al'ummar Najeriya, ka cuci kotun koli akan al'amarin da bai kai ya kawo ba. Duk hirar da kuke ina tsaye ina jin ku. Al'amari irin wannan MT Liman, ka kasa furta shi gare ni, sai ka bar shi ta cinka a zuci? To za ni ce ta tadda mu je mu. Ni ma nan zuwa ne, idan kana da ɗiya ka bani in baiwa Abdulhakim. Jiya an yi min tozarcin da ban taɓa zata ba akan auren Abdulhakim. Abdulhakim ya kai kayan aure da izinin yarinya, iyayenta sun ce tafi ƙarfin ta aure ɗan alƙali. Me na sama ya ci, balle baiwa na ƙasa. A taƙaice dai an dawo mai da gayyar shi, wato kayan shi. Yana nan a kwance a ɗaki, ciwon so zai illata shi. Na ce da shi ya kwantar da hankalinsa. A cikin satin nan zan mai aure a inda na ga ya dace, ba ɗiyan masu kwaɗayi ba. Abba ya girgiza kai ya ce, sai dai ko Safina, ita ce mai shekaru 14, tana shirin shiga 15. Amma Sakina shekarunta 12, a matsayinka na likita bai kamata ka ba da shawara a yi mata aure yanzu ba. Ƙashinta bai yi ƙwari ba. Ruba ya ce, babu tantama Sakina za a ba wa Abdulhakim. Nana Aisha radiyallahu anha shekarunta 9, Sayyidina Abubakar As-Siddiq ya wanke ta baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bata mutu ba, bata yi yoyon fitsari ba. Cike da kokonto Abba ya ce, shi Abdulhakim zai amince ya auri Sakina a waɗannan ƙananan shekarun, alhalin ka ce ga wanda yake so? Hana shi fa aka yi, ba wai shi ya ce baya so ba. Abdulhakim yaro ne mai biyayya, na tabbata ba zai bani kunya ba, kuma ba zai ƙi bin umarni na ba. Dr. Sadiq ya ce, maganar Justice gaskiya ce, Sakina ta yi ƙanƙanta da aure, ai ni na ɗauka budurwa ce. Ribadu ya ce, duk yarinyar da ta yi shekaru 10, ai sunanta budurwa. Ka ba wa Sakina shekaru 3 kacal a gidan Abdulhakim, za ka sha mamaki. Ka yarda da Allah Dr. Sadiq, ba aikinka na likita ba. Mu musulmi ne da muka yarda da Allah ke yin komai, don haka ka yarda da hukuncin Allah. Mu tare mu taimaki 'ya'yanmu, mu ƙulla alheri. Jikina bani insha Allahu alheri muke shirin ƙullawa. Abba da Dr. Sadiq suka gyaɗa kai alamar sun yi saranda, sun yi amanna.
Ba su da ta cewa kuma. Justice Ribadu ya nemi alfarmar su bar wannan maganar a tsakaninsu, bai yadda mata su ji ba. Suka bar Asabar mai zuwa a matsayin ranar ɗaurin aure. Muharram Hijiriya. Mutane 10 da ke cikin babban falon MT Liman, ciki har da babban shi Malam Sule, ɗan uwan shi Tasi'u, da likitan shi Dr. Sadiq. A ɓangaren Justice Ribadu kuwa akwai manyan alƙalai 'yan uwansu guda uku, sai yayyansa maza biyu suka gabatar da sadaki ₦10,000 kacal da buhunan goro ga Baffa Sule. Aka gudanar da ɗaurin auren Abdulhakim Khalil Ribadu da Sakina MT Liman kamar yadda shari'a ta tanada. Shaidu sun shaida, iyaye sun karɓa, saura da me? Abba ya shigo yana gyaran murya yana cewa, ina Lami ne, ko ba ta gidan ne? Ina duƙe a jikin famfo ina wanke kayan fitsarin Nazir, na ɗago na dube shi, ya bi ni da wani irin lallausan murmushin ƙauna. Ban yi nawa ba wajen mayan masa, a ransa ya ce, wahala ki ta ƙare Sakina. Ta su iya biyo bayan shi riƙe da huhun goro. Ta fito daga sto tana gyara ɗaurin kallabinta, ta fara da yanka wa kawu Tasi'u harara. Ya yi murmushi ya ɗauke kai kamar bai gani ba, ta ce, lafiya ake yanka min kira kamar ana bi na bashi? Ya sa kai cikin falonta, Tasi'u ya bi bayan shi ba tare da ya bata amsa ba. Jikinta ya sanyi da ganin goro da alawa. Abba ya karkace ya zaro kuɗi daga aljihun shi, ya miƙa mata, ta ƙi karɓa, ta ce, na menene? To ki karɓa tukunna sai in yi miki bayani. A sanyaye ta karɓa tana jujjuya su. Ya ce ba tare da wata fargaba ba, sadakin Sakina ne, na aurar da ita. Gwaggwanninta na nan zuwa su sada ta da ɗakin mijinta. Ta yi watsi da kuɗin suka tarwatse a tsakiyar ɗakin ta ce, zancen banza, na ga mai fitar da Sakina daga gidan nan, ban yadda ba, ban amince ba, tunda ba a yi shawara da ni ba. Abba ya rausa yadda kai ya miƙe, Tasi'u ma ya miƙe ya tura mata huhun goro. Ta kwa ɗauka ta watso su waje. Abba ya ce, ni dai babu ruwana tunda na fita haƙinki, na sanar da ke, don haka Sakina ta fita daga ikonmu, ta koma ikon mijinta, kuma ubansa alƙali ne, idan ya maka ki a kotu babu ruwana. Abin ya baiwa kawu Tasi'u dariya, har sai da ya murmusa a mamakance da abin da MT ya mata a yau. Ta fegi waya ta kira aminiyarta Hajiya Laila. A tare dukansu suka haɗa baki suka ce, kin ji abin da MT ya yi min ko? Amma ita Laila cewa ta yi, kin ji abin da Ribadu ya yi min ko? Mami ta ce, wai ya aurar da Sakina. Hajiya Laila ta ce, to ai ni ma haka yake gaya min yanzu, wai ya karɓa wa Abdulhakim aure, yaron da ke cikin halin jinyar zuciyar shi akan rasa yarinyar da yake so? Mami cikin tangarɗa harshe ta ce, to ko dai Sakina ce ya aura mishi? Hajiya Laila ta sanya ajiyar zuciya a ranta ta ce, Allah ya sa. Amma a fili sai ta ce, to wa ya sani ne? Ni aikin na dutse ban ga yana ci kamar na Iko ba. Kwata-kwata na kasa gane kan Ribadu a kwanakin nan. Idan yayi abin kamar ya zo hannuna sai kuma ya bauɗe ya dinga yi min abubuwa na gadara sai ka ce asirin bai ci shi ba. Yanzu saboda Allah ya dace wa ɗana aure ba tare da sani na da yadda ta ba? Idan ke ba ke kika haifi Sakina ba, ai Abdul ni na haife shi. Mami ta ce, na shiga uku ni Lami. Idan Abdulhakim ne mijin Sakina, na faɗi ba nauyi. Na tabbata daga Safina har Nadiya babu wadda za ta yi sa'ad da ta yi. Sai da ya zaɓo miji na nuna wa sa'a ya tsallake ‘'ya'yana ya bata? Ta rushe da kuka. Hajiya Laila wadda ke hamdala a zuciyarta ta ce, a Lami, kada ki kuka, ba abun kuka ba ne wannan, san ba abun kuka a nan. Yaya ba zan yi kuka ba? Abdulhakim mijin Sakina, duk mugun burin da na ci akan yarinyar nan ya ruguza min shi, ya shammace ni, ya min bazata. Ni ina tutiyar na mallake shi, ashe har yanzu gangar jikinsa na mallaka, zuciyarsa na kan Sakina da ‘yarta. Ki taimake ni Hajiya Laila, kada ki bari auren nan ya je ko ina. Hajiya Laila ta ce, a wani dalili? Kina tunanin idan na raba auren zai yiwu ya auri Safina ne? Ta ce, na san ba zai yiwu ba, amma aƙalla duk sun rasa. Hajiya Laila ta yi murmushi ta ce, in gaya miki gaskiya, irin auren da nake so Abdulhakim ya yi kenan, ba wannan auren da ya je nema aka hana shi ba. Ba na son Abdul da auren macen da yake so, dan ni hoto zan zama, in zama kura da shan bugu, gardi da amsha kuɗi. Don haka na karɓi Sakina a surukata. Baya son ta, kuma ita ma bata san komai ba, sai abin da muka koyar da ita. Don haka ki sanya ranki a inuwa. Idan har Sakina ce surukata, na karɓe ta da hannu bibbiyu. Ga kyau ga kyan hali, gashi ta fito daga tsatson mutumin ƙwarai irin MT Lima. Ni kwa Laila me zan nema a surka ta garban da wannan?
Mami ta saki kunnuwa tana sauraron Aminu ta cike da mamaki, kana ta ce, "Haka zaki min Laila?" Ta ce, "To ya kike so a yi? Dan Sakina tana ‘yar kishiyarki, cewa nake ita ma ‘yar MT Liman ce." Mami ta ƙara rikicewa da mamakin Hajiya Laila. Ta kashe wayarta tana jujjuya ta cike da zargin ko ƙarya ta gaya mata ko kuma mafarki take. Laila ta fi kowa sanin yadda ba ta ƙaunar Sakina, amma yau ta zaɓi su ɓata akan Sakina. Ƙarfe 5 na yamma, Kubra, Dije da Zainaba, ƙannan Abba da Suwaiba Abba Fasile da Innata Ladiyo suka iso Abuja a 506 ɗin Abba da ya tura a ɗebo su daga 'yan Leman. Abba ya ce baya son wani bid'a, su gyara ni washe gari su raka ni ɗakin aurena, kada su damu da mami ba ta da cikakken hankali. Ban san abin da ke faruwa ba, ina bayan gida ina wankin kayan mami. Nadiya ta lallaɓo ta rufe min idanu da hannunta, na soma kicikicin ture hannunta. Ta rankwafa daidai kunne na ta raɗa min, "Albishirinki, wai Abba ya miki aure, wai yau za a kai ki, ga 'yan 'yan leman can ma sun zo." Na dube ta ga Allah, ban damu da abin da ta ce ba, na ci gaba da wanki na. Ta ce, "Wallahi Sakina da gaske nake, har goro da alawa mun ci." Ta waiwaya ta tabbatar ba mai kallon mu, ta ƙara ƙasƙantar da murya ta ce, "Har da kuɗin sadakinki, mami ta watsar da su a falo." Ba ta rufe baki ba, Ladiyo da Zainaba suka shigo daga ƙofar cikin gida, ta kwasa da gudu ta ciki. Na cika da mamakin ganin 'yan 'yan leman yau a gidanmu. Kada dai a ce zancen Nadiya gaskiya ne. Ba su ce min komai ba. Ladiyo ta kama hannuna suka nufi sashen baƙi da ni. Ta haɗa ruwan ɗumi cikin kwami, ta yi min wanka irin wanda ba a taɓa yi min ba. Ta tsefe rikitaccen kitson da ke kaina, ta wanke min da ruwan kumfan wanke gashi na fa. Ladiyo na cewa, "Mu a wajenmu ai har haihuwa Sakina za ta iya yi, tunda mai manyan ɓarage ce. A haka wani ma sai ya ce ta yi shekaru 15. Zainaba ta ce, "Ni ba ina kamata aka yi min auren ba, me ya ci ni? In ban da zamani da bature da ya lalata duniya, ai haka ya kamata al'ummar musulmi su dinga yi don koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da zinace zinace sun ragu, alfasha ta ragu. Allah ya yi wa yaya Mantara arzikin duniya da lahira, ya dubi niyyar shi ta alheri, ya shirya masa zuri'arsa, ya zaunar da Sakina a ɗakin mijinta har abadan abidina." Sai na fashe da kuka da dai na tabbatar zancen Nadiya ya tabbata gaskiya. Gidanmu za a bari da ni a kai ni wani gida da ban sani ba. Auren kenan a tunanina. Duk da izayar da mami take min, daidai da rana ɗaya ban taɓa tunanin in bar gidanmu ba, wai saboda wahala. Ni ina son ‘yan uwana kamar yadda suke so na, ba na fatan abin da zai raba mu. Ladiyo ta ce, "Daina kuka Sakina, aure dole ne akan duk wata ɗiya mace, sai in lokacin bai zo ba. Idan ya zo kamar haɓo yake, dole sai ya zubo, wato dole sai an yi, ko ana so ko ba a so. Don haka ki daina kuka, ki addu'ar Allah ya baki aljannar da ake samu a dalilin aure." Kubra na tsane min ɗimbin gashin kaina da tawul ta ce, "Wannan angon ya more, gashi kamar a Indiya, kyau kamar Hurul Ain. Allah ya sa ki hali irin na mahaifiyarki, ba halin mariƙiyarki ba." Suka sanya na a tsakiya, yayi DJ ta sa kakkaifar kibiya tana yarfa min ƙananan kitso, suna ta min faɗa duk akan zaman aure, wanda ban taɓa ji ba, ban taɓa kawowa wai a nan kusa za a yi min ba. Ƙarfe 6 daidai motocin ɗaukar amarya suka iso. Wata daga cikin ƙawayen mahaifiyar ango ta kawo wasu kaya cikin kit, ta ce su za a sanya wa amarya, lefe sai daga baya, don ba lokaci, ba su kintsa da wuri ba. Zainaba ta ce, "Babu komai." Ta karɓa ta buɗe, wani lallausan farin kwatin lace ne da yarfin ruwan ƙasar furanni da ƙananan stones, aƙalla kuɗin shi ya kai ₦70,000. A ɗinke, ɗinki na alfarma da haiba. Sai wata lifaya ita ma ruwan ƙasa mai laushi da mannewa a fatar jiki. Yaya Zainaba ta sanya min da saitin Dubai da warwaraye masu nauyi, mahaɗin set ɗin guda huɗu a hannuna na dama. Tuni na fito a Sakina ta, na yi kyan da ban taɓa yi ba, ni kaina ban san ina da kyau ba sai yau. Duk abin nan da ake mami bata fito ba, tana ɗaki tana fama da ƙuncin rai. Ta nuna wa duniya adawarta da ni da baƙin cikinta a fili, sannan ga baƙin cikin 'yan uwan Abba sun zo sun cika mata gida. Safina ko ta yi nan ta yi can, tana ƙara kawo kayan da za a yi min kwalliya da su. Bayan an gama shirya na an feshe ni da turaren Avon, aka kai ni falon Abba. Ya ce da su Zainaba su jira a waje, yana son yin magana da ni ni kaɗai. Abba ya dube ni, ina ta kuka cikin yadin lafaya, kuka nake haikar kamar raina zai fita. Abba bai yi magana ba, har sai da shashshekon kukana ta tsaya mini na yi shiru.
Ya sauko daga kujerar shi, ya dawo gabana, ya zauna kan gwiwoyinsa ya ce, "Sakina ‘yar Sakina ta, jikar Liman Tukur." Na yi saurin ɗagowa na duba Abba domin ji na yana magana da wata murya tamkar ba tashi ba. Sai na ga hawaye suna gudu a kundukukin shi. Yana kuma murmushi duka a lokaci ɗaya. Ya ce, "Yau ce rana ta biyu da zan ƙara ɗanɗanar wani baƙin cikin da farin ciki duka a lokaci ɗaya. Baƙin cikin shine zan rabu da Sakina, mai tuna min da Sakina ta, akan dole ba dan na so ba, sai dan hankalina da nata ya kwanta. Farin ciki na shine ban kai Sakina mugun hannu ba ko hannun da za ta tozarta ba. Na kai ta hannun da nake da yaƙinin cewa da nawa da shi duk ɗaya ne. Sakina, ki yi haƙuri, na yi gaggawa yi miki aure a lokacin da baki isa ba. Ban yi hakan don cutar da ke ba, sai dan hankalina da naki ya kwanta. Dan kullum zan fita daga gidan nan cikin fargaba halin da kike ciki nake, wanda har hakan ya shafi lafiyata. Sakina, na yi duk iya ƙoƙarin da zan iya in mai da ke ga mamanki, in ba ta amanarki, amma hakan ya ci tura. Don haka ne a ƙarshe likita na ya bani shawarar in yi miki aure don hankalina ya kwanta naki ya kwanta, wanda nake fatan ni da ke mu ci ribarsa a duniya da lahira. Na aurar da ke ga ɗan amini na, Alƙali Khalil Rubado, ga kuma sadakinki." Ya ɗebo kuɗin da Tasi'u ya tattaro a falon mami, ya danƙa min cikin hannuna, ya ƙara da cewa, "Ke abin da kike so da su, don haƙƙinki ne. Ki zamo mace ta gari kamar mahaifiyarki Sakina. Halayenki na ƙwarai da na san ki da su, su zamo jagoranki a gidan aure. Allah ya miki albarka Sakina. Sakina, Allah ya miki albarka. Na yafe miki duniya da lahira. Ni ma ki yafe min rayuwar ƙuncin da kika rayu cikinta a gidana da na kasa ɗaukar wani mataki a kai. Allah kaɗai ya san cikin halin da nake rayuwa. Ina neman waraka daga gare shi. Ki dinga sanya ni cikin addu'arki a duk lokacin da kika yi sallah. Kin ji Sakina?" Na gyaɗa kai, na face majina da gefen lafayar. Ya ce, "To tashi ku je." Ina ƙara cewa, "Allah ya miki albarka." Ya sa murya ya ce, "Zainaba." Ta shigo da sauri. Ya ce, "To ku je sai kun dawo. A bar Inna Ladiyo ta yi sati tare da ita don ta saba. Ni da kaina zan maido ta ‘'yan leman insha Allahu." Cike da mamaki suka ce to, suka amince lallai ba abin da ya fi ƙarfin addu'a. Addu'a da suke kwana da yini yi akan ɗan uwansu. Yau Allah ya karɓa ya fara juyo musu da hankalin ɗan uwansu. Zainaba ta yi mashi murmushi, shi ma ya mata. Sai ta ji hawaye sun ciko idanunta, don haka ta yi saurin kama hannuna muka fita inda motocin ɗaukar amarya suke a jere a harabar gidanmu. Na sanya ƙafa zan shiga motar kama an ce da ni daga kanki. Na hango abbanmu a bakin tagar falon shi yana kallo na. Hawaye fal idanunsa. Na ɗaga hannu na yi mashi bai bai, shi ma ya mini. Wasu hawaye suka shimfiɗo a ƙunduƙuƙina. Haƙiƙa ina son abbana, son da bana yi wa kowa a duniya. To, mu ma muna son iyayenmu. Ku dakace mu anan zuwa cikin kashi na huɗu wanda zai zo muku a gobe idan Allah ya kai mu. Ku yi haƙuri a bisa yadda labari baya zuwa da yamma kamar yadda muka faɗa. Hakan ya samo asali ne a dalilin matsala ta na'ura da muke samu. Amma da duk labari ya zo da yamma, shi yasa yake kai dare. Amma insha Allah za mu ci gaba da yin ƙoƙarinmu wajen ganin labarin yana zuwa a kowace rana kamar yadda muka ambata. Kada ku gaza wajen ba mu ƙarfin gwiwa ta hanyar yin comment a comment section tare da yi mana liking don ƙarfafa mana gwiwa da za mu ci gaba da kawo muku wannan labarin a kan lokaci.